Gaskiya ne, kamar yadda masu ji da masu gani da masu sauraro suka sani, ni sunana Mustapha Badamasi Naburaska. Ba na rigima da gwamnati. Naziru Sarkin Waƙa baya rigima da gwamnati. Sunusi Oscar Director ko Foto baya rigima da gwamnati. Aminu Alan Waƙa baya rigima da gwamnati. Salisu Ofisa baya rigima da gwamnati. Musbahu Ahmad baya rigima da gwamnati. Dukkanin mutanen da na lissafo muku, idan har an waye gari a siyasa a jihar Kano mun yi Kwankwasiya, ba kowa ya sa muke Kwankwasiya ba face wanda yake riƙe da hukumar sansu. Shine silar sanadiyar tafiyar mu Kwankwasiya, saboda abubuwan da yake yi marasa daɗi, marasa kima da martaba da mutunci. Wallahi azimu, wallahi azimu, wallahi azimu, wannan mutum da yake riƙe da hukumar sansu shine silar fitar mu mu koma Kwankwasiya kaf baki ɗaya. Kuma ba mu ba ma, har da ma wasu da muhimmai da ban kama sunansu ba suna nan. Amma jama'ar cikin masana'antar Kano, ku sani, mun yi kira an kuma amsa kiranmu, mun yi koke an karɓi kokenmu. Kuma ga dukkan alamu yadda nake gani, waɗannan mutane masu kima a jihar Kano da mutunci da suka kira mu zama akan wannan abun za su yi mana adalci. Kuma ko ɓangaren mu ko duk wani ɓangare wanda ya ga an yi wannan zama, abin da aka tattauna bai masa daɗi ba, mu runguma da Allah, mu yi haƙuri. Babu abin da ya gagari Allah subhanahu wataala. Amma dai yanzu duniya ta fahimta cewar wannan mutumin zaluntar al'ummar masana'antar fim yake. Babu wani ci gaba da ya kawo masana'antar fim. In kuma akwai, na kalubalanci duk mutum da dan girman Allah, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fito ya ce ga abu guda ɗaya tak da al'umma suka ƙaru da shi. Wallahi azima bai taimaki gwamnati da komai ba sai faɗuwa, sai rashin riba. Domin ya kamata a ce idan an fitar da wanda yake tace fina-finai a cikin yan fim, to ya zamanto duk wani ɗan fim ya kare gwamnati ko da a ransa baya so, ba don komai ba, domin ya martaba wanda aka ba wa wannan guri na censorship board da yake riƙe da shi. Amma a halin da ake ciki a yanzu, a faɗi mutanen tsakani da Allah, wani ci gaba aka mana? Wace rana aka yi mana? Wani taimako aka yi mana sanadiyar ɗan cikinmu shi ke riƙe da wannan guri? Ina faɗa har a zuciyata, har ga Allah, wannan bayanin da nai, in baka gamsu ba, dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan ni ne zai zama silar sanadiyar a kai ni prison har sai tenuwar gwamnati ta ƙare, za ka iya ƙyale yan uwana yan fim? Na sadaukar da raina da rayuwata, dan girman Allah ka kai ni prison har sai tenuwar ku ta ƙare akan yan fim da zaka ci gaba da kama su. Ka ƙyale kowa, na sadaukar dan girman Allah, ka ɗaure ni ka kai ni prison, na sadaukar da rayuwata tsakanina da wanda ya halicce ni. Ka gani kai Allah zai barka ko Allah zai ƙyale ka? Amma gwamnati, ki sani, wallahi babu wani da a cikinmu da yake rigima da ke face wannan wanda yake riƙe da sansu. Wallahi azimu shine sanadiyar silar komawa duk wani ɗan fim Kwankwasiya. Na rantse da sarkin da ya kusa bare ni, na sadaukar da raina, dan Allah kar ka bar da.